Assalamu alaikum warahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kawo muku abubuwan da yake faruwa, musamman turka-turkar da ta taso tsakanin Dr. Idris Dutsen Tanshi da gwamnatin jihar Bauchi. A wannan lokacin insha Allahu za mu kawo muku yacca wani aka tona wani asiri inda ake zargin ɗaliban Dr. Idris Dutsen Tanshi da ƙoƙarin shirya tayar da bom ga gwamnan jihar Bauchi ta hanyar ƙunar baƙin wake idan suka samu dama. Sannan kuma za ku je yacce aka tona wani asiri inda aka zargi Dr. Idris Dutsen Tanshi da taimakawa shugaban Boko Haram Muhammad Yusuf a yayin da su Boko Haram take yaƙi da gwamnati a jihar Borno. Duk ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin duk wa'annan abubuwa da aka bayyana yanzu. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد صلوات الله وسلام الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya kaddare mu a daidai wannan wayewar gari, a daidai wannan lokaci, don in gabatar da wani tsokaci ga al'umma da kuma jan hankali ga matasanmu na har yanzu dai kan abin da ke faruwa tsakanin Dr. Idris Abdulaziz da kuma al'ummar jihar Bauchi da malamanta da kuma mahukuntanta. A maganganun da na yi a baya, ya fito ya yi magana, amma yana cewa ba zai yi magana akan abin da na faɗi ba, yana da waɗansu da ya shirya da su mayar da martani. To alhamdulillahi, duka abubuwan da na faɗa, masha Allahu, babu ɗaya abin da shi ya ƙaryata ko su wanda ya wakilta su wakilce shi wajen mayar da martani suka ƙaryata. Kuma duk wanda ya magana ya yi magana, amma bai iya cewa abin da na faɗan nan ba haka bane ba. Ran da gwamna mai girma gwamna ya rantsar da mu a transition committee, kwamitin karɓar mulki, ni ne na buɗe taron wannan rana da addu'a, kuma ni ne na rufe taron da addu'a, kuma shi malam ɗin yana gurin, tare aka rantsar da mu, ba ƙarya cikin wannan magana. Sannan shi ya zama ciyaman na kwamitin handing over na karɓar mulki a SUBEB, inda Farfeso Yahaya Yaro ya riƙe. Wannan abin kowa ya sani, abu ne da yake tabbatacce, babu wani abu a ciki. Sannan abinda wasu daga cikin magoya bayansa, ko in ce wakilansa, suka faɗa na saƙo, sun tabbatar da abin da na faɗi gaskiya ne. To abu da ya kamata kowane mutum ya gane cewa idan kai mabiyi ne ko mai goyon baya ne ga gwamnati, to ba fa lallai ne duk inda kake so ya zama ka samu ba. Abin da ka nema ba lallai ne ka samu ba. Mai yiwuwa za ka nemi wani abu, su kuma gwamnatin su ga wani abin da ya fi dacewa su baka. To ba daidai ba ne ka zo ka ce baka yarda da abin da aka baka ba ko abin da da bakan baka so, har ka zo kana maganan cewa wanda Allah ya bashi rago don an ce ba da kai da kafa, me matsala? Ai ba matsala ba ne. Kuma a cikin gwamnatin nan da ake yi, akwai almajiranka waɗanda aka ba su appointment na kwamishina a cikin gwamnatin nan. Mai girma gwamna ya bayar domin adalcinsa, domin ya ga cewa yana adalci ma waɗanda suka zaɓe shi, kuma yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen yin wannan adalcin. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka masa da alkhairi, ya ƙara tabbatar da dugadugansa akan abin da ya shafi adalci wa jama'an da yake mulka. Mai girma gwamna adali ne na jagora lamba ɗaya wajen adalci na jagorancinsa, sai dai wanda bai fahimce shi ba, sai dai wanda bai gane shi ba. Amma ya ci zaɓe ne a 2019 da ƙuri'an ƙananan hukumomi bakwai, amma duka ƙananan hukumominmu 20 ba inda bai kai musu ayyukan raya ƙasa na gagara badau ba. Don haka ba daidai ba ne don kai kaɗanka ba a maka abu ba, ka ɗauki ɗawainiya da lokacin cewa za ka faɗaci masu mulki ko gwamnati ko jama'ar da Suke tare da gwamnatin. Wannan kuskure ne, kuma idan za a gaya mutum gaskiya, wajibi ne a fito a gaya masa wannan tsari da ake kai ya saba wa tsarin zamantakewa, ya kuma saba wa tsari na addini, ya kuma saba wa tsari na mu'amala tsakanin mutane. A majalisinka ko a mimbarinka ka yi hisabi wa mai girma gwamna har sau uku ko sau biyu. Wannan hisabi ka kira huɗubar da suna da ka yi masa hisabi. To Allah da ikonsa, hisabin da ka yi masa sai kai ma Allah ya maka naka hisabin, kuma Allah ya tseratar da mai girma gwamna daga duk wani abin da kake fatan ya same shi bai same shi ba. Allah ya ba shi nasara, dama nasara daga Allah ne. A cikin Suratu Ali Imrana, Allah da kansa ya ce shi ke ba da mulki ga wanda ya so, ya kuma karɓa a hannun wanda ya so. Wanda ya imani da Allah da Alkur'ani, sanda aka yi gwagwarmaya na neman mulki Allah ya ba ma wani, to haƙuri ake yi a ajiye kayan faɗa a sallama, a bi Allah, a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce a yi ɗa'a wa shugabanni. Wannan koyarwa ce ta manzon Allah, kuma wannan haka yake a sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa umarninsa. Mutum yana da dama ya faɗi wani abin da ya ga an yi kuskure, amma ya zamto faɗar maganan ta hanyar hikima da yadda wadda za a faɗa masa za su fahimta. Amma faɗar magana da kausasa harshe ko faɗan magana da muzanta mutum, wannan kuskure ne a ƙa'ida ta zamantakewa da ƙa'ida ta addinin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wadda ya kamata mutane su fahimci wannan, kuma ba daidai ba ne a ci gaba tafiya a haka. Magana na gaba wanda shi Dr. Idris ya yi shine cewa malaman Bauchi ne suka tayar ko suka ziga gwamnati aka tada Boko Haram har aka kashe yara mahaddata sama da mutum 70. To wannan magana da ya faɗa ba gaskiya ba ne jama'a. Wallahi kar ku ɗauka wai cin fuska ne. A'a, abinda malam ya faɗa ba haka ba ne, kuma shi ma ya san wallahi billahi ba haka ba ne. Amma ga tambayoyi guda biyu ko uku. Na farko, tsakani da Allah, a ina ya samu adadin waɗanda aka kashe? Ya je ya ga gawan ne da idonsa, ko kuma hukuma ce ta sanar da an kashe mutum 70 mahaddatan Alkur'ani, wadda yake da wata shaida dacacciya karɓaɓɓiya daga hukuma cewa an kashe mutane 70? To ba wani abu ya sa ya kawo maganan ba illa ƙoƙarin haddasa husuma da tashin tashina na abin da dama yana daga cikin ɗabi'u da al'adun waɗansu mutane waɗanda su suna da burin a samu yamutsi a cikin al'umma, wadda wannan kuskure ne. Kowane mutum mai hankali kuma babba yana da kyau ya zama jagora wajen samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da fahimtar juna a tsakanin al'umma. Kuma duk wanda aka zalunce shi a Najeriya ko yake ga an masa ba daidai ba, akwai dama da tsari na zuwa ga hukuma da kotuna da alkalai, ana hukunci, kuma alkalan nan suna iya bakin kokarinsu ganin cewa sun ciro mutumin da aka zalunta daga zaluncin da aka masa zuwa ga samar masa da yanci wanda yake dacecce. Kuma wannan abu abu ne da ya kamata kowa ya fahimta cewa malaman Bauchi sun zuga gwamnati ba gaskiya ba ne. Mu a idonmu, lokacin da Muhammad Yusuf ya zo ya fara da'awarsa, duk jihar Bauchi babu masallaci da aka ware masa ya yi da'awarsa na farko a garin nan illa a masallacinka. Sannan mutane da yawa da ba sani ba, mu mun sani, masallacinka shine santan farko da ya fara yada wannan aƙida da gubar tashin tashina a wannan ƙasa tamu, a dai garin nan namu na Bauchi. Sannan abin da ya faru har gwamnati da jami'an tsaro suka ce suka kai hari ma yaran nan shine umarnin da shi Muhammadu Yusuf ya bayar cewa sai da kadarorinsu, su tattara dukiyansu su kai Maiduguri. Ya yi open letter ma shugaban ƙasa 'Yar'Adua ya ayyana yaki. Wannan abin ya sa mahukunta a nan suka ankara da taruwar da yaran suke yi da abin da suke so su yi, aka je aka tsare su, aka yi abin da aka yi. Allah muna roƙonka, wanda suka rasu mutanen kirki a cikinsu, Allah ya ji kansu da rahama. Wanda kuma suka kulla wannan fitinar suka jawo zub da jini na mutane, za su je gurin Allah su ɗauki laifin wannan zubar da jini da suka yi na wannan al'umma, domin a wuyansu Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ɗora wannan al'amarin. Don haka muke kira ga mutane su fahimta, lokacin da Muhammad Yusuf ya zo ya dasa aƙidarsa a masallacin Malam Idris.
Shi ma Malam Idris ya ba da tasa gudumawa na ɗiban matasa wanda ya kai su Maiduguri gidan Muhammad Yusuf. Kuma yanzu muna faɗa, muna ƙara nanatawa, a ji a ɗauko bidiyon zuwansu Maiduguri da almajiran da ya je da su. Yanzu su nawa ne suka rage a gidansa? Duk yawancin sun tafi Boko Haram, wadda wannan alaƙar da ya kulla ita ta jawo suka shiga Boko Haram. Don haka muke kira da gargaɗi da jan hankali ma iyaye su sani babu wata gwamnati a duniya da za ta lamunci ta da hankali ko tashin tashina ko fitina. Ku ja hankalin 'ya'yanku da ƙannenku su fita cikin wannan al'amari da ake ƙoƙarin ƙulla wani abin da zai haifar da fitina ko tashin hankali. Domin duk abin da zai kawo zuban jini ko kashe mutane ko tashin tashina abu ne wanda yake mai haɗari, kuma babu gwamnati da za ta zuba ido ta gan shi ana ƙoƙarin tada shi ta yi shiru. Ya ce idan ana son a taɓa shi, ana son a fusata almajiransa ne su ɗauki makami. Wannan magana bata dace a ce shi ya faɗa ba, kuma kuskure ne. Domin yanzu haka akwai wani yaro da ya chatting da wata yarinya. Abinda yaron nake faɗi cewa in ya samu bom zai je rungumi gwamna da shi ya yi ƙunan bakin wake. Aka ce in kai haka me kenan kai? Ya ce in yi haka ya yi jihadi. Wannan abu muna gargaɗin mutane da suke waje su kiyaye kansu da ƙulla abin da zai kawo fitina a jihar Bauchi. Kuma jami'an tsaro wallahi ba za su bar mutane su zuba ido wa mutane haka kawai su ƙulla fitina, su zuga 'ya'yan jama'a su jefa su a cikin mugun yanayi na faɗa da jami'an tsaro, wadda wannan abun ba zai daidai ba, kuma ba abu ne da zai karɓu ba, kuma ba abu ne da zai daɗi ma al'umma ba. Abu na gaba, idan iyaye kun ƙi jin wannan, kuka ci gaba da 'ya'yanku suka ci gaba da mu'amala da wannan mutumi a wannan gabar da yake ƙoƙarin assasa wani abu na fitina, ai mun san yana da ƙungiya 'yan danga, wadda waɗannan 'yan dangan da yawan suna da makamai a hannunsu, kuma da yawansu da shi yake barazantar da mutane da su. Kuma abubuwan da suka faru wadda mutane ba sani ba, to a hankali za mu riƙa bayani wa jama'a don su gane menene wannan majalisi take koyarwa. Abin da ka faɗi cewa a je a duba kwamen da na yi, magana da na yi, kwamen ɗin da ake mun, haka ne. Yara ne da ka koyar da su fitsara da zagi da cin mutuncin mutane, kuma sun kware sun iya. Kamar yadda wakilinka ya faɗa a majalisinka cewa na zagi Malam Zubairu Madaki, Farfesa Zubairu Madaki, har uwarsa na zaga, haka ne. Amma shi wanda ya maganan nan, mai yiwuwa kun kuskure lokacin da ka tara mu a falonka ka ce mu zage shi, mu zagi uwarsa, shi hala bai sani ba lokacin don baya gurin, don da yana gurin da ya sani. Shi yasa na zagi Malam Zubairu, na zagi uwarsa, saboda umarninka na bi a matsayinka na malami wanda kake koyar da addini, wanda ka koyar da mu irin waɗannan ɗabi'u. Shi yasa idan ka bi social media cikin comment ɗin maganar da ne, za ka ga comment ɗin yaran da yawan su zagi ne, da yawan su cin mutunci ne, amma babu wani yaro da ka turo shi ya warware wani magana da cikin maganganun da na faɗa cewa ba haka ba ne ba. To alhamdulillah, abin da na faɗa gaskiya ne, kuma ban maka kazafi ba, kuma ba in nufin in yi kazafi ma kowa, saboda na sani Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye mu a ranar gobe kiyama. Babban fatan mu na abin da muke son mu samar shine fahimtar juna da zaman lafiya da kauce ma duk wani abin da zai kawo zuban jini a wannan jiha tamu mai albarka, da wannan gwamna yanzu yake tsananin bukatan a zauna lafiya saboda irin ayyukan alkhairi na gina ƙasa da gina al'umma da ya ɗauko a cikin wannan gwamnati tasa, musamman a wannan zango. Don haka muna tsananin buƙatar zaman lafiya a jiharmu kamar yadda muke tsananin buƙatar zaman lafiya a ƙasarmu. Muna kuma roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da zaman lafiya a cikin wannan al'umma. Sai abu na ƙarshe shine abin da ɗaya daga cikin wakilanka, ko in ce biyu daga cikin wakilan suka faɗi, wadda wa'annan saƙonninsu mun san saƙonka ne, ba ma magana a kansu, amma muna magana a kan saƙonsu, saƙonka ne a bakinsu, saboda mun san ka, mun san yadda kake tsarinka, mun san yadda duk hidimominka yake. Babu wani abu da ya ɓuya mana, kuma babu wani abin da zai ɓuya mana. Cewa Malam Ibn Usaimin ya ce malamai iri uku ne: akwai ulama'ud daula, akwai ulama'ul milla, akwai ulama'ul umma. Har Malam Usaimin ya ce ina roƙon Allah ya sanya mu daga cikin ulama'ul milla, wato malamai wadda suke na hanya na addinin gaskiya. Mu mun sani Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya kira Ya yi gargaɗi, ya ce mu bi shugabanni, ko da za a naɗa mana bawa bahabashi wanda kansa akwai sanko sanko, ya ce isma wa ati, ku ji ku bi. Haka Annabi ya faɗi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wa'annan shugabannin namu ba kafirai ba ne. Manzon Allah ya ce mu musu da'a mutukar suna sallah, mutukar suna sallah. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ai da'a wa shugabanni, ai biyayya wa shugabanni. Sannan mai littafin Nuniyatul Qahtaniya ya faɗa, ya ce wa taharra birrul walidaini fa innahu wajibun alayka wa ta'atu sultani. Wannan aƙida ce cikin aƙidan Ahlus Sunna, biyayya wa iyaye kuma wajibi ne, da'a wa shugabanni. To ba daidai ba ne a ce duk abin da shugabanni suka yi sai mun hau kan mimbari mun aibanta su, mun tozarta su, mun ci mutuncinsu. Yanzu kamar yadda mutane suka sani, a siyasa na goyi bayan mai girma Kauran Bauchi kuma Allah ba shi nasara. Na goyi bayan Atiku Abubakar a matsayin shugaban kasa, Allah bai ba shi nasara ba. Amma har yau ba da ka taɓa jin rana da na hau mimbari na soki ko na zagi ko na aibanta ko na yi habaici ma shugaban ƙasa Tinubu akan mulkinsa ba. Mu fatanmu shine mu shugabanni abin da aka koyar da mu musu addu'a. Kuma wancan tsari da ka ɗora mu akai, wallahi mun sauka malam, wallahi mun fita. Yanzu ba da ka same mu da cin mutuncin kowa ba, kuma ba za ka same mu da walakanta kowa ba, kuma ba za mu yi faɗa da kowa ba, ba za mu yi gaba da kowa ba. Wanda ya zage mu ya je shi da Allah. Mun san ranar kiyama za a tashi, Allah kuma zai mana hisabi. Sannan wani ɗan saƙo da muka faɗa muke ce don Allah waɗanda ba sa Bauchi su kiyaye kansu daga shiga cikin wannan al'amarin. To na ji wani ɗan saƙonka da Sokoto ya yi magana, maganar da ya yi babu ɗaya abu daga cikin abin da na faɗa wanda shi ma ya warware, alhamdulillah. To amma abin da muke so mu gaya musu, irin waɗannan matasa da suke waje waɗanda ba su san me yake faruwa ba, muna ƙoƙarin an karar da su suna ƙi. To ran da duk wani yaro ya ɗauki bom ya je hau kan wani babba a jihar nan ko akan wasu mutane a jihar nan, to ina gaya muku cewa hukumomi wallahi ba za su ƙyale ku ba, domin da hannunku a ciki, da ziganku a ciki, da ingizawanku a ciki, da ƙoƙarin tashin tashinanku a ciki. Don haka don Allah ina yi mana nasiha da ni kaina da ku duka, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron gamuwa da Allah, mu sani duk abin da muke Allah zai tsare mu a ranar gobe kiyama, kuma zai tambaye mu, kuma zai mana hisabi a kayi. Mu ba da gudumawar mu a matsayin mu na almajirai masu faɗakar da al'umma akan abin da zai taimaka wajen samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a duka ƙasar mu. Wannan abin da muke ciki na damuwar da al'umma suke ciki da talauci da abin da za su ci, to ba daidai ba ne mu zama mu in ba mu lallashe su muka ba su haƙuri muka ce su jure su yi haƙuri ba. Komi na Allah ne kuma komi na wucewa, babu wani abin da yake tabbata. Duk wani masifa ko wahala da ka gani an samu, muna fatan Allah zai yaye mu wannan al'umma, ya kuma zaunar da wannan ƙasa lafiya, ya kuma kare mu daga dukkan abin da zai kawo hali na rashin zaman lafiya a wannan ƙasa ko wata fitina. Allah muna roƙonka, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Ina addu'a mu shugabanninmu, sarakunanmu da malamanmu da kuma shugabanninmu, zaɓaɓɓun gwamnoni da 'yan majalisu na jihohinmu da na tarayyarmu, dukanku muna muku roƙon Allah ya datar da ku akan abin da yake daidai, ya ba ku ikon aikata abin da yake daidai don shawo matsalolin da yake shafan wannan ƙasa tamu. Allah ya sa a hannunku waɗannan matsaloli za su zama sun warwara, sun kuma samu daidaituwa a cikin wannan ƙasa. Allah ya zaunar da ku lafiya, Allah ya ƙara muku lafiya da ƙarfin gwiwa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kare ku, ya kare wannan al'umma tamu daga duk abin da zai zama mata matsala. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu ala rasulil karim Muhammad bin Abdullah, salawatullahi wa salamullahi alaihi.